Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Najeriya za ta buɗe iyakarta tsakaninta da Nijar, kamar yadda a yanzu haka labarin ya yi matuƙar girgiza mutane gabaki ɗaya. Inda a yanzu haka wannan lamarin ya yi matuƙar girgiza 'yan ƙasar Nijar, inda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna farin ciki da buɗe iyakar, domin kuwa suna ƙorafi a kan yanayin kasuwancinsu da Najeriya, inda aka bayyana cewa akwai tsofaffin kayan da aka siya a Nijar har yanzu ba a kawo su Najeriya ba sakamakon rufe iyakar da aka yi. Haka zalika akwai kayan da aka siya a Nijar har yanzu ba a kawo su Najeriya ba, su ma akwai waɗanda aka siya a Najeriya ba a kai su Nijar ba sakamakon rufe iyakar da aka yi. Inda a yanzu haka kuma ƙasar Najeriya za ta buɗe iyakar tata da Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Najeriya za ta buɗe iyakarta tsakaninta da Nijar, kamar yadda a yanzu haka labarin sai ya mutsa hazo yake, kamar yadda a yanzu haka 'yan Najeriya sun yi farin ciki da haka, haka zalika su ma 'yan Nijar sun yi farin ciki da za a buɗe wannan iyakar. Kamar yadda a yanzu haka dai ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe ka ji yadda lamarin ya kasance na buɗe iyakar. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Halin yanzu Najeriya na shirin sake buɗe iyakanta tsakaninta da ƙasar Nijar tun bayan takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta sa wa ƙasar ta Nijar. Yau kimanin wata 7 kenan waɗannan iyakokin suna a kulle. A kwanakin baya mun samu labarin cewa ƙungiyar CEDEAO ta ɗage wa Nijar takunkumin da ta ƙaƙaba mata. Duk da hakan dai Nijar bata ce uffan ba game da buɗe iyakanta tsakaninta da ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Benin. Amma a hali yanzu mun samu labari cewa ƙasar Najeriya tana shirin buɗe iyakanta tsakaninta da ƙasar Nijar. Mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu, suna ganin cewa bai kamata ba Nijar ta buɗe iyakanta tsakaninta da Benin da kuma ƙasar Najeriya, saboda sojawan ƙasar Faransa da aka kora waɗanda suke ba 'yan ta'adda makamai suke horar da su, an kore su daga ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, amma sun je a Najeriya da kuma ƙasar Benin an ba su matsuguni. Idan aka buɗe wannan iyakan kamar an kore su ne ba a kora ba. Kai akwai waɗanda suke ganin cewa bai kamata a buɗe waɗannan iyakokin ba, dole sai an yi yarjejeniya da shugabannin waɗannan ƙasashen, inda dole sai sojawan ƙasar Faransa sun bar waɗannan yankuna tukunna a buɗe iyaka tsakanin Nijar da waɗannan ƙasashen. Kowa dai na tofa nashi albarkacin bakin shi, ku kuma da wani albarkacin bakin ku za ku tofa a cikin comment section. To duk da dai hakan wasu na ganin cewa ko da gwamnati da gwamnati na faɗa, to mu talakawa ba za mu robu ba, saboda mun riga da mun zamo hanta da jini. Jaridar Vanguard ta ruwaito wannan labarin a ƙasar Najeriya cewa ƙasar Najeriya za ta buɗe iyaka tsakaninta da ƙasar Nijar. Menene ra'ayinku game da wannan labarin? Vive le Niger kuma vive la Alliance d'États du Sahel AES.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna farin ciki da buɗe iyakar sakamakon kasuwancinsu zai ƙara haɓaka da Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka su ma 'yan Najeriya harkarsu za ta ƙara bunƙasa tsakaninsu da Nijar idan aka buɗe wannan iyakar. A yanzu haka kamar yadda muka gaya muku, shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne yasa ya sa a buɗe wannan iyakar, domin kuwa ya gana da Tinubu a rahoton da muke samu.
Haka zalika shi ma Tinubu yana so ya ci gaba tsakaninsa da Nijar, ma'ana ya ci gaba da gudanar da hulɗarsa tsakaninsa da Nijar. Duk da a yanzu haka babban burinsa shine a sauke Abdurrahman Tchiani, a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum kan kujerarsa. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa su ma sun bayyana cewa sun fi so a dawo da Bazoum, wasu kuma da yawa ba sa so a dawo da Bazoum kan kujerarsa, sun fi son Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka me za ka iya cewa mai sauraro a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.